Fansar Budurcina, littafi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, wanda ya mutane ya yi aljanu ba don komai ba sai don su bautata masa. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu Annabi Rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Wannan kenan littafin Fansar Budurci na za ku saurara daga bakin Sadiq Nisa mai son ci gabanmu gaba ɗaya da kuma nishaɗantar da ku a rayuwa. Littafin Fansar Budurci na ya samu rubutawa daga marubuciyar nan Humaira Miloji. Labari ne daga wurin Ilele. Sai kuma ya tacu a lariya mai bambance mai kyau da mara kyau, wato Zara Bukar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Praise be to Allah who made me to be alive again, to fill your heart with such a beautiful and interesting novel. Note, it is a fiction seems to be a true life story. I did do it to cause or avoid somebody. I quest it if it comes across your life story. I'm apologizing. I did do it because of you. Hadari ne gagarumi ya haɗu daga gabas da yamma, kowa sai gudu yake yana neman inda zai fake tun kafin ruwan su sauko. Cikin ƙyanƙyanin lokaci na ruwan sama mai tarin ni'ima ya fara sauka. Sha sha dishi dishi nake hango ta a cikin hazon ruwan saman. Wata matashiyar budurwa ce ke tafe cikin ruwan tana zub da hawaye. Iskar da ke tashi na kaɗa mata. Himar ɗinta yana tashi kaɗan-kaɗan. Ilahirin suranta duk ya bayyana saboda ruwan da ya sauka a jikinta. Ya daina ɗaga himar ɗin, ya mammanne a ko ta ina. Riƙe take da zungureren trolley tana janta da ƙyar. A hannunta nake hango wani irin kyakkyawan ƙunshi wanda ya sha rami ya ji ya yi jajir da shi. Abinka ga farar mace sai zanen ya fito tsintsa-tsintsa. Haka zalika ƙafarta ya sha ƙunshi, da ganinta kasan amarya ce. Tafiya take tana ɗingishi, ga dukkan alamu ta gaji sosai. Haka take ji trolley ɗin kamar za ta faɗi. Haka dai har ta ƙarasa bakin ƙofar wani ɗan ƙaramin mai kyau. Tana isa ƙofar gidan, tarar ƙofar gidan a rufe. A hankali ta sa hannu tana dukan ƙofar tana jan numfarfashi. Jikinta sai ƙyarma yake saboda tsabar sanyin da take ji. Tana ji ma tana dukan ƙofar, sai can wasu samari suka fito su biyu. Ganinta da suka yi mata ya sa ɗayan ya zare ido. "Anti Ummi, lafiya kuwa?" Ya faɗa a tsorace. A hankali ta kutsa kai cikin gidan ta saki trolley ɗin a bakin ƙofar gidan da ƙyar ta iya furta, "Ku shigo da jakar nan ciki." Tana gama faɗan haka bata jira suka yi magana ba ta wuce cikin gidan tana hawaye. Samari suka shigar mata da akwatin cikin gida. Ko da ta shiga falon, mutanen gidansu da wasu sauran 'yan biki suna zaune a cikin falon suna breakfast. Ta yi sallama ta shiga. Su duka suke kallon ta baki guda, kowa ya tsaya kallon ikon Allah. Amarya da aka kai ki jiya jiya ita ce a gida yau da sassafe. Sai sallallami ake yi har da ragowar 'yan biki da basu tafi ba. Ummi na ji an kira ta da shi, "Lafiya kika dawo gida? Wani abu ne ya faru? Ya kika yi shiru? Kin yi shiru fa Ummi." Kuka ta fashe da shi ta ƙi cewa uffan. "Anti, ki tsaya mama ta dawo, ƙila ita ta faɗa mata abun da ya faru." Bayan an idar da ruwan ne mama ta dawo. Ni dai Humaira ina zaune ina jiran in ji abun da yake faruwa. Haka ni ma Sadiq Ina bin Humaira a baya don jin menene za ta rubuto mana, ni kuma in karanto mana. To, daga ɓangaren Mama Ummi ta dawo gida, mun yi mun yi ta gaya mana me yake faruwa ta ƙi. Ki shigo, kila ke ta iya gaya miki. Na shiga uku ni DJ, me ya faru Ummi, me ya faru? Tana ganin mama ta ce, Umma, ya sake ni. Dam ta ji kirjinta ya buga. Ummi, laifin me kika yi? Ummi ta ce, mama, kin ji na rantse ban san me na yi masa ba, wallahi ban sani ba. Ina tashi da safe kawai na ga takarda a kan gado, ina buɗewa na ga ya sa ni Musa, ni Musaf, na saki Ummi saki uku a ranar 15 ga watan Nuwamba 2016. Mama ga takardar da sauri mama ta amsa ta karanta ta ce, tabbas babu ƙarya, amma ya zama dole in je wajen uwarsa in ji dalilin da zai sa ya sake ki kwana ɗaya da yin auren ku. Da sauri mama ta zari hijabi ta zara sai ta fita waje. Bayan ta isa gidan ko sallama babu ta shiga, mai gadi yana tsaida ta ko sauraron sa bata yi ba. Ta wuce kai tsaye cikin falon tana faɗan, Hajiya Fatu, Hajiya Fatu. Da sauri Hajiya Fatu ta fito daga ɗaki ta ƙaraso falo. Lafiya kike hayaniya Hajiya Dije? A cewar Hajiya Fatu. Mama ta ce, ina fa lafiya, ɗanki ya sako min ya, shi yasa na zo in ji akan me aka min wannan ɗanyen hukuncin, a wani dalili. Ko dan bata da gata shi yasa zai watsa mana ƙasa a ido. Kuka mama ta fashe da shi tsabar takaici. Hajiya Fatu ta dafe kai, ita abin yayi matuƙar girgiza ta. Ta ɗaga ido ta dubi sama ta ce, o ya Allah, ka dube mu da idon rahama, ban san a ina wannan ɗan ya samo wannan mummunan ɗabi'ar ba. Sannan ta sauke idon ta ƙasa ta dubi mama ta ce, Hajiya ki haƙuri, wallahi bani da masaniya akan wannan sabon al'amarin, amma zan kira shi, duk abun da ake ciki zan zo in sanar da ke. Don Allah ki haƙuri, ki tafi mu je na raka ki. Mama ta yi saurin ɗaga mata hannu tana kuka, a'a ba sai kin raka ni ba. Tana gama faɗa da sauri ta fita ta bar gidan cike da baƙin ciki, zuciyarta cike da fargabar kila ma ya lalata mata ƴarta, ya raba ta da budurcinta. Ta haka ta rinƙa yin kuka tana share hawaye. A cikin zuciyarta tana cewa ta yiwu ma don budurcinta kawai yake so ya ɗauka, wannan dalilin ne ya sa ya aure ta. A haka dai har ta samu ta koma gida. Wannan kenan littafin Fansar Budurci. Ina kuke sauraro daga bakin Sadiq Namiji wanda Humaira ta rubuto muku shi. Tunda daga ɗayan ɓangaren kuma, tunda Hajiya Fatu ta kira shi a waya take tsaye a falo tana jiran isowarsa. Ranta ya yi matuƙar ɓaci, zuciyarta har wani zafi take mata. Kamar daga sama ta ji ya fara kiranta tun daga waje, Ammi, Ammi, Ammi. Tana jin sa ta yi banza da shi saboda wani haushinsa da take ji. Shigowarsa falo ya yi a nan ya yi kicibus da ita a tsaye tana huci. Musaf ya ce, Ammi, kina nan nake ƙwalla miki irin wannan kira? Kina ji kina gani kin yi ignoring ɗina. Ammi ta daka mishi tsawa, dakata son. Ta cewa Musaf, ba na son jin komai daga bakinka don baka da abun da zaka ce min. Wallahi Musaf ka bani kunya, me yasa zaka mun haka? Na yi zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaka. Me Ummi ta yi ma zaka sake ta? Ta ƙarasa maganar cikin hargowa. Da sauri ta ƙaraso wurinsa cikin ɓacin rai ta kamo kwalar rigarsa ta kume tana hawaye ta ce, son irin tarbiyyar da na yi maka kenan? Musaf shi kam ko a jikinsa a cikin gadara ya ce, Ummi ba ta yi min komai ba Ammi, kawai na ji ba na son zama da ita ne. Ba tare da yayi yana gama magana ya fi rigarsa ya fice ya bar ta a tsaye tana a ɗakin. A tsakiyar falon tana kuka, bata fi minti 5 ba ta ji an yi sallama, hakan ya sa ta ɗago fuskarta. Mahaifin Musab ne ya shigo, ganin tana kuka ya sa ya yi tsaye sororo. Yana tambayan Hajiya, lafiya kike kuka? Ammi ta ce, dole in yi kuka, Musab ya saki matarsa kwana ɗaya da yin aure. Wannan ai ɓacin suna ne a ce kamar ni yaro na zai watsa ma ƙasa a ido. ‘Yar aminiya na, yanzu me kike tunanin Hajiya Dije za ta ce? Na wulaƙanta ta saboda mijinta baya raye. Mahaifin Musaf ne ke magana cikin ƙaraji.
Sannan ya ƙara maganar da kisan sunansa Musaf. Musaf. Ammi ta ce, ina Musaf ya yi gaba? Dole ne mu yi abu a kai. Mai gida, in ba haka ba zai ci gaba da zubar mana da mutunci, kima da daraja a idon jama'a. Ƙwarai Hajiya, maganar ki gaskiya ne. Hajiya Dije gida ta wuce inda ta samu Ummi tana ta kuka. Yi haƙuri dokta, kar ki damu, Allah ya sa rabuwanki da Musaf shine mafi alkhairi a rayuwarki. Ki tuna wani hanin ga Allah baiwa ne, kar ki ji komai ƴata, Allah zai kawo miki miji a nan gaba wanda ba mu san menene sillar rabuwanku da shi ba, wanda sai mun ce gwamma da aka yi haka. Juyowa Ummi ta yi ta ce, mama, addu'ar ki a gare ni ita ce mafita kawai, ki taya ni da addu'a. Bayan wasu watanni, an shafe watanni ba Musaf ba labarinsa har an gama iddar ta. Manema suka fito ciki har da abokin Musaf, kwatsam sai ga ciki. Abun da ya girgiza Hajiya Dije kenan. Ta yi baƙin ciki ƙwarai amma ta yi farin ciki. Ummi da ke zaune bayan sun dawo daga asibiti wajen gwaji, mama ta ce dole ko sun ƙi ko sun so su karɓi wannan ɗan a matsayin fansar budurci, shi kaɗai ya isa ya ishi Musaf da iyayensa ishara. Bari na je gidan nan na sanar da su abin da ke faruwa. Ta miƙe ta fita. Sallama Hajiya Dije ta yi cikin gidan su Musaf, ta kutsa har tsakiyar falo gidan ta wuce. Ta ce, Hajiya Fatu, kin yi babbar baƙuwa mai babbar saƙo. Dariya ta sauko tana yi, duk borin kunya ya ishe ta, sai wasu ‘yan kame-kame take yi. Ina so in zo in ga ɗiyata amma abun sai a slow, ban da sukuni, yau ina Dubai a gobe muna UK, shi yasa ba na samun zama. Aha aha, ni ba zama na zo yi ba, na zo ne in yi miki albishir da cewa ‘yata kuma ‘yarku tana ɗauke da cikin ɗanku Musaf har na tsawon wata 3, amma ta tare Umma ta tare ta da what? Ta girgiza sosai. Mama ta ce, ƙwarai, kina mamaki ne? To Hajiya Fatu, ki daina mamaki da ikon Allah. Kin ga takardar, in ya zo sai ki sanar da shi. Bata jira komai daga bakin Ammi ba ta fita abunta. Kusa da ATM ɗin Stanbic da ke PZ na hangi motar Musaf, da gani ina cikin layin masu cire kuɗi. Da sauri na tsallako. Wata budurwa na gani ta yi fakin motarta bayan nasa, ta sha uban gilashi, da ganinta ka san ta sha hutu, ta yi danƙam da kuɗi. Layi yana gaba da ya zo kan Musaf ta ce, excuse me, don Allah ka yi haƙuri in ci arziki. Am in ehe. Wani irin kallo ta yi wa Musaf, ta kashe nasa kashe masa ido ɗaya ta yi, sanda ATM ɗin da ke hannunsa ta faɗi ƙasa. Sannan Musaf yi murmushi ya ce, gaskiya na fi ki ƙaguwa, sai dai ki bari in ci arziki in cire sai ki cire. To, ta ce tana taunan cingam. Sai da ya gama tsaf ya shiga mota, sai a lokacin ya lura da wata mota a bayansa. Fitowa ya ya fara masifa, wani wawa ne ya ajiye mota, ya san cewa ATM na zo ba daɗewa zan yi ba. Cikin isa da gadara ta fito daga cikin motar tana faɗan, ni ce nan, ko da akwai magana ne? Sai wani muzurai take kaman kayi wa sarki ƙarya. Ran Mus'ab ba ƙaramin mummunan ɓaci yayi ba. Da sauri ya zube ƙofar motarsa ya zo gabanta. Ke dalla ki min shiru, ki ɗauki motar nan a gurin nan da wata akwalar mota ki bar wannan gurin tun kafin in sa a. Muryarsa na rawa ya ƙarasa maganar, a ɗaga ki daga ke har motar taki. Cike da hargowa ta tuna masa yatsa. Ta turo masa ɗan yatsa tana gwada masa, ƙarya kake ɗan matsiyata. Kar ka kuskura ka raina ni don ka gani a gabanka. I am very expensive as you can see I'm from a wealthy family. Tun ba ta ƙarasa maganarta ba ya kwasa mata wawan mari, sannan ya ce, daga yau ni da ke mu zuba Sai kin yi da kin sanin aikata abun da kika aikata min. Ni ba irin samarin da kike saba ci musu fuska su bar ki ba ne. A tunaninki ina cikin jerin samarin da zaki a kusa ki ba su da tabo? To a'a, kin yi kaɗan. Ni damusa ne kuma ni zaki ne, bana jira sannan bani da tsoro. Kuma ba dai mace ba sai dai namiji wallahi. Tuni ta shige motar tana kuka, tukunna ta yi wani irin reverse, saura kaɗan ta tsallaka ɗayan lines ɗin. Sai bayan ta tafi sannan ya shiga motarsa shi ma HK ya kunna motar cikin ɓacin rai, amma ya rasa me yasa yake nadaman abun da ya mata. Gida ya wuce direct inda ya tarar da Ammi a falo. Zai wuce ta ce, "Son." Da sauri ya ce, "Na'am." Ammi, ɗauki wannan takardar ka karanta, matar da ka aura ka saki tana ɗauke da ciki. Dam ƙirjinsa ya buga. Haba Ammi, kwana ɗaya a wani kwana ɗaya kawai fa na ita, amma a ce ciki. This is a unbelievable, impossible wallahi Ammi, suna so kawai su yi inheriting wani abu daga arzikinmu ne kawai, amma cikin nan ba nawa ba ne. Ammi ta daka masa tsawa, "Dakata, kar ka maida mu ƙananan mutane. Kai ka isa ka ja da hukuncin Allah ne?" Muryar mahaifinsa ya katse shi yana ƙoƙarin fitowa daga ɗakina. Daman shi yake jira tun daga nesa yake cewa, "Amma ka san da cewa kai ne ka fara saninta a matsayin mace? Ban ga dalilin da zai sa ka ce ba cikinka ba ne. Sannan likitoci sun yi ittifaƙin cewa mace tana iya ɗaukan ciki daga ta gama wankinta sannan daga gabanin fara al'adanta, don haka nake ya zama dole ka amsa." Shiru Musab yayi ya ce, "Na ji Abba, na amsa, amma ku riƙe shi a matsayin ɗanku amma ba ɗana ba." Yana gama magana ya yi ficewarsa. Kulawa Ummi tana samu sosai, an mallaka mata kuɗi daga ciki har haihuwa har rainon ɗan. Da gudu ta sauka ta shiga tana kuka. Wata mata ta gani buzuwa gashinta har gadon baya, ta tsayar da ita cewa, "Lafiyarki Ambil, kin shigo kina kuka, ke da wa? Kin je kin yi halin naki na rashin kunya ko?" Ambil tana kuka ta ce, "Yanzu Umma har ni zai mara, bari Abba na ya dawo, wallahi ko ɗan gidan uban waye sai na sa an hora min shi." Umma ta rungume ta ta ce, "Me yasa ba kya da haƙuri? Me yasa ba za ki mai haƙuri ba? Kin san kowane ɗan adam da irin baiwar da Allah yake yi masa. Ba ki san inda rana za ta faɗi ba fa. Ki mun alƙawarin ba za ki gaya wa abbanki ba." "Na yi miki Umma," Amina ta faɗi tana cike da shagwaɓa. Waye Musaf? To ku bi ni don jin labarin wane ne Musaf a cikin littafin Fansar Budurci Na, wanda ya samu rubutowa daga Humaira Melody. Tantance labarin kuma, ko in ce labarin karan kansa, Ilile. Sannan wanda kuma ya manne kusa da su domin zaƙulo muku wannan.